Tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana ya maimaita.
Barka da warhaka, malam. To, da farko za mu so mu san sunan malam.
To, sunana Alfazazi Tasiu Muhammad da ke nan Daura a zaune, wanda yake wakiltar ɗariƙar Qadiriyya Riyadul Janna. Mun haɗu ne a wannan zagaye na Maulidin Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, ƙarƙashin jagorancin harkar Islamiyya da wata ke ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Yakubu Zakzaky hafizahullah.
Masha Allah. To malam, za mu so mu san cikakken me makasudin fitowa wannan zagaye haka irin wannan rana gaba.
Ai makasudin babban makasudi ne, makasudin shine haɗa kan al'ummar musulmi gaba ɗaya, kamar yadda muka tashi tun muna 'yan ƙananu muka san Sheikh Malam Yakubu Ibrahim Zakzaky yana wannan kira na haɗuwa kan al'ummar musulmi. To gaskiya mun ga natijar haɗa kan al'ummar musulmi wuri guda, kuma kullum jagoran mu ma Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Nasiru Kabara hafizahullah, abin da ke gaya mana, to lalle haɗin kan al'ummar musulmi na da muhimmanci. Shi yasa duk inda ake irin wannan gagarumin taro na Maulidin Manzon Allah, to insha Allah akan gan mu a ciki. Za mu zagaya ta da 'yan uwa, almuslimu akul muslimu. Wannan shine dalilin makasudin haɗuwar mu gaba ɗaya a nan gurin.
Masha Allah. To malam, za mu so mu san wani irin kira za ka yi a daidai wannan lokacin ga al'ummar musulmi akan maulidi haka.
Gaskiya ne wannan, ai tunani duk wanda yake da salimin hankali, salimin tunani, wajibi ne ya zo ya haɗu da al'ummar musulmi gaba ɗaya. Saboda in ka lura abin da yake kaɗawa, iskar da take kaɗawa a yanzu, lalle wanda duka ga baya ƙoƙarin haɗa kan al'ummar musulmi guda, to gaskiya yana wa Yahuda aiki ne. Yahudawa sun ta san rusa musulunci ta unsurin musulunci, wato asalin musulunci, sa su rusa musulmai. To saboda haka duk wanda yake da ruhi na musulunci wajibi ne ya ƙoƙarin ya ga ya haɗa kan al'ummar musulmi wuri guda. Wannan shine dalili, gaskiya ne wannan. Alhamdulillah.
Masha Allah, muna godiya malam sha.
Saka da alkhairi, masha Allah, alhamdulillah.
So assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Assalamu warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam, za mu so mu san cikakken sunan malam.
Suna ma Mustapha Muhammad nan Daura.
Masha Allah, masha Allah. To malam, za mu san me cikakken makasudin fitowa wannan muzahara a daidai wannan lokaci.
To alhamdulillah, kamar yadda dai aka riga aka sani cewa wannan watan dai na Rabiul Awwal, duk da ma ya wuce da kwana 2. To amma dai bukukuwa ake ta gabatarwa na murnar zagayowar watan haihuwar manzon Allah. To mu ma shine daidai wannan lokaci da mu da sauran al'umman gari gaba ɗaya aka fita domin nuna wannan murna da godiya ga Allah da kuma nuna izza da ƙarfi irin na musulunci. Wannan dai shine abin da ya fito mu zuwa yanzu na insha Allah.
Insha Allah, masha Allah. To malam, wani irin kira za a yi ga al'ummar musulmi a daidai wannan lokaci?
To alhamdulillah, kamar yadda ban mu wuce abin da Qur'ani ya faɗa cewa kyakkyawan abin koyi a gare mu yana nan ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ma'ana a rayuwar mu gaba ɗaya. Shi addinin da manzon Allah ya zo da shi, mauli abin nan, addini ne na tsarin rayuwa a duniya da kuma koma kyakkyawa a lahira. To iskilar da muka samu yanzu shine cewa an raba addini daban, rayuwa daban. To alhali ko shi annabi da ya zo annabi ne na wannan duniyar, annabi ne kuma na lahira. So addininsa yana da alaka da kyakkyawar rayuwa a duniya wadda ba ta kyakkyawar rayuwa a lahira. To yanzu lokacin maulidi, lokacin da muke fatan ya zama mun iya faɗakar da al'umma cewa da rayuwarmu da addini mu abu guda ne. Kuma musamman halin da muke ciki a yanzu, za ga cewa muna buƙatan wannan addini domin samun sa'ada a duniya da kuma samun sa'adar lahira. Duba da yadda irin zalunci yanzu ya zo ya yi katutu a wannan al'umma ɗin, kuma ana ta kuka an rasa da za a yi. Su wanda suke tafi da tsarin yanzu wanda ba na musulunci ba, to komi ya ƙare musu. Mutane suna ta meye mafita, meye mafita. To mu abin da muke cewa daidai lokacin maulidi lokaci ne na nuna mutane cewa wannan manzon da addinin da ya zo da shi shine mafita a rayuwar duniya kuma shine mafita a rayuwar lahira. Wannan shi muke kira ga al'umma su fahimci wannan manzon a matsayin wanda ya zo ne ya gyara musu duniya su ta yi kyau, sannan kuma ya buɗe musu ƙofar samun lahira su ma ta yi kyau. Wannan shine muna fatan kuma kamar matsalar da ake fama da ita ta rarrabuwa kawuna da sauransu, to shi ma manzon da ya zo an ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnas, manzo ne da aka aiko shi gaba ɗaya ga sauran mutane gaba ɗayansu. So ba a ware ɗan kaza da ɗan kaza ba. To wannan ɗan kazan nan kare hana kanmu haɗuwa wajen tinkaran abin da ke damun, musamman zalunci. Tunda shi zalunci bai da boda, bai san ɗan kaza, bai san ɗan kaza ba. Saboda ka addini ne wanda ya zo ya ba wa kowa haƙƙinsa, ya kuma kare wa kowa haƙƙinsa. Sannan addini ne da ya zo ya kore zalunci, ya shimfiɗa adalci. To kuma wanda ya karantar da wannan shine manzon mu sallallahu ta'ala wasallam. So wannan dai shine za mu yi cikin al'umma to ƙoƙari musulmi da suke da bambance bambance, kowa ya riƙe fahimtarsa, amma mu haɗu akan yaƙar kafirci da zalunci wanda kuma shi ke addaban mu gaba ɗayan mu. Wannan dai shine insha Allah.
Insha Allah malam, muna godiya, Allah
Allah saka da alheri, Allah girma lada.